الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Hancin Gauta da yake zuwa muku daga wannan gidan rediyo mai albarka, wato Rahama Rediyo, farin cikin al'umma, wanda yake watsa shirye-shiryensa a zango na FM a mita 97.3. Yau ma kamar kowace rana muna tare a wannan shirin da Malam Abdulkadir Ismail. Malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda yan uwa masu sauraro da kuma suke bibiyar wannan shirin suka sani cewa wannan shirin yana tattaunawa akan abubuwa daban-daban da suke sun shafi rayuwarmu ta abin rayuwar musulmi da yadda ya kamata ya tafiyar da ita, ta yadda insha Allahu fatan kowa shine ya zamo ya samu rayuwa mai kyau da yadda zai samu rabo da kuma tsira zuwa ga Allah madaukin sarki, da kuma yadda zai zama ya gyara rayuwarsa a ta nan duniya ma gaba ɗaya. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun ɗau alkawarin cewa akwai waɗansu abubuwa da za mu taɓo su masu mahimmanci da ya kamata a ce jama'a sun hankalci waɗannan abubuwan, sun fahimce su akan shirye-shiryen da suka riga suka gabata. Akwai waɗansu gaɓoɓi waɗanda yake an riga an ba su, wanda kuma ya kamata a ce an taɓa su. To, alhamdulillah, a cikin shirye-shiryen da suka gabata an taɓo waɗannan ɓangarorin, musamman a shirin da yake ya shafi aljaza'u min jinsil amal. Mun tattaɓo waɗansu abubuwa waɗanda yake masu muhimmanci. A ciki ne muka yi magana akan Yajuju da Majuj, sannan kuma a ciki muka yi magana akan symbol, sannan kuma aka zo a jiya, wato a shirin da ya gabata kenan, muka yi magana akan arts of subversion, wanda a cikinsa an yi bayanai daban-daban wanda ya kamata a ce kowa ya hankalci wannan bayanin kuma ya fahimce shi ta yadda zai gane yadda rayuwar take tafiya. Sai dai kafin wanda da mun yi alkawarin cewa duk shirye-shirye guda uku kawai za mu dudduba abin nan abubuwa waɗanda yake sun shafi waɗancan shirye-shiryen, amma kuma gaskiya a shirin da yake bata na abin nan, wato an samu kunci na lokaci, bayanan suna da yawa, akwai abubuwan da yake an ba su wanda kuma ya kamata a ce jama'a sun fahimce su don ya zama watakila hoton abin ya fita sosai tarwar mutane su iya gane shi. Don haka zan abin nan nemi malam ya kare mana bayani akan musamman wannan abin da ya shafi demoralization da aka yi magana a jiya ɗin nan. Akwai abubuwan da yake ya kamata a ce an riga an fito da su, amma ba a riga an fito da su ɗin ba watakila, ko kuma ba za su bayyana a irin bayanin ba saboda bayanan da yawa, wanda kuma zan nemi malam ya ƙara mana wato kamar abin nan bita akan wannan maganar da ta gabata jiya. In ya so insha Allah sai mu ci gaba kuma da ɗorawa akan abubuwan da za mu ɗora.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato bayanin yana da faɗi da yawa, kuma kamar yadda wato jiya muka ɗan shafa kan wato bayanin shine idan kana magana dama muka ce mataki guda huɗu ne. Shi Schumann ɗin yake faɗa, Philip Schumann ɗin a cikin wannan Arts of Subversion ɗin, fannin takhrib. Fannin takhrib shine yaya za ka rugurguza abu ba tare da ka ɗau makami ko wani abu ba, inda za ka ruguza shi ya zamanto kai ka ci nasara amma kana gefe ɗaya ba tare da ka ɗau makami ba. Abu na farko da ya magana shine demoralization ɗin nan, wato ihbab. Ya zamanto gaba ɗaya ka yadda cewa abu kaza ba zai yi ba. Kuma ya ce daga shekara 15 ne zuwa shekara 20, saboda za a tarbiyartar da jil, wato waɗansu mutane waɗanda an raba su da can ba su san
Wato kamar za su tashi akan wata rayuwa daban da ta tsinke daga wancan.
Kuma abin da zai baka mamaki shine yanzu idan ka ɗau yaro, ka ɗauka ɗan shekara 6, ka sa shi a makaranta ya shekara 6 primary, sannan ka je secondary school shekara 6, mutum yana shekara nawa kenan?
12.
12. Ka ƙara uku ya yi tertiary institution. To wannan in dai an ɗora shi akan wannan tunanin, ka riga ka raba shi da wannan.
Tunaninsa ba tunanin mahaifinsa ba ne misali.
To.
Tunaninsa ba tunanin waɗanda suka zamanto ba irin waɗannan jil ɗin ba ne.
Eh.
Saboda haka zai taso da wani tunani.
To.
To a cikin misali demoralization ɗin nan da ake ma yi maganar cewa addini, an yi maganar misali education, an yi maganar cewa social, wato zamantakewa mutane suke yi da tsarin wato misali doka da doka da oda, waɗannan abubuwan ba lalle mu shiga da yawa ba.
Da dokoki.
Ba mu ɗau misali guda ɗaya. Inda yana daga cikin misalin da ya fara zama a jiki. Da ka zo ka yi magana cewa wannan abin a jikinmu yake, mu baƙaƙe.
Ma ya zama jiki.
Yawwa. Da an yi magana sai ka ce ai mu baƙaƙe abin a jikinmu yake, kamar mu ba za mu canza ba. Kamar mu ba mutane ba ne, kamar lokacin da Allah ya ɗigo jinin mu ya halicci wannan jinin, ya ce wannan jinin daban, wannan jinin daban. Wanda kuma idan ka duba a da da can kafin zuwan shi Bature, za ka ga ai ba haka muke ba.
Haka ne.
Ba haka muke ba. Idan ka duba ci gaba da yawa da aka yi, duk fir'aunoni ai baƙaƙe ne. Wanda shine hakikan abin da abin nan, wanda shine abin da hakikan abin da tarihi ya tabbatar. In Afirka ne, baƙaƙe ne, ba farare ba ne. Shi yasa idan mutum yana kallon har hotuna zanen da mutum zai gani, zai ga shi wato su waɗannan shugabannin na Masar da suke zaune baƙaƙe ne. Daga nan kuma sai a ga hierarchy, manufa mataki mataki, za a ga waɗanda suke farare, waɗanda suke kaza da misali a lokacin su can Turawa barbarians ne. Su ne za a ga sun ɓaɓɓata fuskar su, sun yi wayewa. A lokacin su ma mercenaries, manufa wanda ake ɗaukar su ne su je su yaki a waɗannan abubuwa. Mutum zai iya ganin wannan a cikin abin nan, a cikin littafin The Origin of Civilization na ɗaya daga cikin wanda suka yi rubutu a kan wannan The Origin of Civilization.
Eh.
Ya bayyana tun asalin da kuma yadda tarihin asu sun yadda akan waɗannan. Wataƙila na kusa-kusa shine wanda How Europe Underdeveloped Africa, wanda shi Walter Rodney da waɗannan abubuwa.
Wanda akwai shi da yawa a kasuwanni yanzu.
Wato amma me ya faru, mu daga baya muka yadda cewa okay, wato mu daban ne.
Eh.
Mu daban ne. Ba wani abu ba ne ya janyo yau da gobe, yau da gobe, saboda an tarbiyyantar da al'umma sai aka raba su da waɗannan abubuwa.
Eh.
Wannan mun tafi nesa kenan, to amma mu dawo kusa kusa.
Kamar a cikin abin da muke ciki, rayuwarmu da muke ciki.
A cikin Rayuwarmu da muke ciki misali yanzu.
Eh.
Da yawa za ka ga cewa in ka ɗau 1980 wani abu, ina tuna ɗaya daga cikin waɗansu manya wanda ya rasu nan, wata ran yana hira, yana ba mu labari, ya rasu A nan Kano ya rasu.
Eh. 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 Na'am.
Alhaji Sale Jambo. Wata mun je gidansu da ni da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, sai ke ba mu labari, ya ce lokacin da ya je 70s ne da ya je Indonesia, sai je da agogo Rolex.
To.
Ya ce agogon nan airport aka karɓa, aka sa a cikin akwati aka ajiye, saboda bai kamata ya shiga da wannan ba, saboda ba zai iya biyan tax ɗin wannan abu ba. Lokacin Rolex bai zamanto wani abu wanda ya zamanto tsadarsa ta kai ga cewa ɗan Najeriya sai ɗan Najeriya ne bai iya.
Ya zama ko a hannun kowa.
Suka ajiye. Amma yanzu ya za ka iya haɗa mu da Indonesia?
Lallai kam.
Idan ka ɗau takardu da waɗansu abubuwan da ai daga can muke samu. Yanzu ya za ka iya haɗa mu misali da Malaysia, wanda daga wajen mu suka zo suka ɗau abubuwa har abin nan tsarin Abuja, wanda misali tsarin Abuja da design da zanenta da waye, ita ce aka ɗauka aka je aka yi yanzu ɗaya daga cikin garuruwa mafi kyau a duniya, wanda shine Putrajaya.
Eh. Eh.
Wannan dai abin Abuja ne, pace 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 ɗin Abuja ɗin da aka yi, mu mun hargitsa namu, su kuma sun yi nasu.
Su kuma suka yi su a tsari.
In ka ɗau Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew yaushe zo misali Malaysia, a abin nan Singapore?
Eh.
1960 wani abu. Amma yanzu lokacin cikin ƙazanta haka za su fita da loudspeaker suna tsafta. Yanzu a Singapore mutum ya kuskure ya jefar da misali, me zan ce, tsinken ashana ko ticket, ɗan ƙanƙanin ticket, ana yi sai an ci mutum tara, saboda tana ɗaya daga cikin mafi tsaftar garuruwa a cikin duniya.
Kamar irin abin nan. Eh.
Ya aka yi wannan abin ya canza? Abin da shi ne abin da Obama ya yi amfani da shi, takensa lokacin da zai zaɓe.
Yes, we can.
Yes, we can. To amma idan ya zamanto ka yadda an yi wato a tsarin demoralization din tun daga karatunka, sai ga ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, za ka iya ba,
Ya yi wuya watakila.
Sai mutum ya taso haka, sai zamanto mun lalace, lalacewar da cewa muna ganin ma cewa mu kawai Allah ne ya so, kawai yan rakiya ne. Abin da ya sa muka ƙara dawowa wannan saboda tambayoyin da aka yi ta jiya. Wasu da suka yi tambayoyi da wanda muka gani a text text, sai zamanto kamar ba a fahimci cewa mu an yaddar mana cewa yes, we cannot.
Haka ne. We can't. Eh.
Ba "yes we can" ba, kamar yadda misali su America suka ce za mu iya. A Malaysia su ko abin nan tak boleh suke faɗa. Tak boleh ɗin kamar ka iya cewa wato "yes we can", za mu iya.
Eh, mutum ya sawa kansa cewa wannan abin ba zai gagara Matuƙar wani zai, to kai ma za ka.
ba zai gagare mu ba, za mu iya. Yau wato da a ce da misali za a samar da wato su jil ɗin generation da za a tarbiyyantar da su akan cewa za mu iya, za mu iya, za mu iya, sai su canza. A shirinmu da muka yi na waccan shekarar mun yi akan attraction, wanda za mu zo kansa, misali law of attraction. Yayin da kai attracting din cewa za mu iya, za mu iya, sai mu dawo mu iya. Yayin da misali ka kirkiri gaba, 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 sai zaman to gabar ce za ta zo.
Haka ne.